Musamman ma da ya zama cewa waliyi sun yi iya ƙoƙarinsu, musamman malaman sunna, akan nuna kalmar waliyi a lugar Larabci tana da ma'anoni masu yawa. Wani lokaci sukan ce tana da ma'ana ya kai guda 23. Cewa akwai masoyi, akwai aboki, akwai mataimaki, akwai ɗan uwa wawa ila akhiril qa'ima. Amma in muka ɗauki hadisin kacankaf ɗin shi, wato da ɓangaren shi na farko da ɓangaren shi na biyu, za mu fahimci cewa waliyi da ya zo a wannan ruwaya ɗin ba da ma'anar masoyi ba ne, ba da ma'anar aboki ba ne, ba da ma'anar ɗan uwa ba ne, ba wata ma'ana da zai ɗauka da za ta dace da cikakken hadisi ɗin in ba mu ce Ali alaihi salam ba yana daga cikin ulul amri ba. Ta yaya? Mu fara da addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, tunda mun ce hadisin yana da ɓangare biyu. Manzon Allah ya ce man kuntu maulahu fa hadha aliyun maula. Wannan ɓangaren farko. Malamai sun yi saɓani me ma'anar waliyi ana. Kamar barin buga misali da Hausa. Misali a Sakkwatanci muka ce kura tana ɗaukar ma'anoni da yawa. Lokacin da na ce kura, zai iya yiwuwa ina nufin menene? Dabba kura. Wannan dai dabba ɗin da aka sani kura. Zai iya yiwuwa yana ɗaukar wannan kura ta turin menene? Kaya.
Na'am.
Kura zai iya ɗaukan mayan ƙarfe, maganaɗisu. A Sakkwatanci suna kiran mayan ƙarfe da maganaɗisu da menene?
Kura.
Kura. Wannan ɗan ƙarfen da in guga ta faɗa cikin ruwa ake ɗauko shi, shi ma ana kiran shi da menene?
Kura na.
Kura. Sai ya zama kalmar kura tana da menene? Ɗaukar ma'anoni da yawa.
Ƙwarai.
Saboda haka suka ce kalmar waliyyi da manzon Allah ya ce man kuntu maulahu fa za aliyun maulahu, shi ma yana ɗaukar menene? Ma'anoni da yawa.
Ma'anoni da yawa na.
Amma kalmar kura idan na kawo ta cikin wata jumla, zai iya yiwa a fahimci menene abin da nake nufi.
Na'am, sahih.
Amma da zan faɗi kalmar kura ne kawai, za a ce lalle wannan maganar da ka faɗi ba ta ba da ma'ana ba.
Haka ne.
Wace kura kake nufi? Kura daba, ko kura ta ɗauka kaya, ko kura mayan ƙarfe maganaɗisu, ko kura ta ɗauka guga in ta faɗa cikin ruwa?
Wato in an kawo ta ita kadai shine za ta ɗauki wannan ma'anoni ɗin da yawa, kaza ake nufi ko kaza.
Ma'anonin da yawa.
Amma in ta zo a jumla, kaga wannan jumla ɗin za ta bayyana me ake
Yawa. Me ake nufi. Misali kamar in ce na je gidan zu na ga kura.
Eh, yawa.
Kaga ina faɗin gidan zu, to an san menene kura, dabba nake nufi.
Wace kura ne? Na, sahi.
Ba kura ta ɗauka kaya ba, saboda kura ta ɗauka kaya ko za ta je gidan zu, amma dai ba a menene, ba gidan zu ake ganin kura ta ɗauka kaya ba.
Ba, ba can,
Saboda haka kalmar gidan zu da na kawo yana nuna ina nufin menene? Kura, dabba. So mu kaddara cewa wali yana da waɗannan ma'anonin. Saboda haka mu zo mu kalli ɓangaren hadisin. Manzon Allah yake cewa Allahumma wali man walahu wa adi man adahu. Mu ce wali yana nufin so. Allah ka so wanda ya so Ali, ka yi ƙiyayya da wanda ya ƙiyayya da Ali. Wannan kalmomin guda biyu suna nuna cewa Imam Ali alaihi salam wajibi ne ya zama ma'asumi. Me yasa? Saboda idan ya zama Imam Ali ba ma'asumi ba ne, kuma manzon Allah ya addu'a, kamar yadda Shehul Islam ya faɗi cewa addu'ar manzon Allah karɓaɓɓiya ce, kuma wannan duk al'umman musulmi sun san addu'ar manzon Allah menene? Karɓaɓɓiya ce. Saboda haka wannan addu'ar ta manzon Allah, Allah ya karɓe ta. Muƙaddara Imam Ali alaihi salam ba ma'asumi ba ne, sai ya zama cewa ya yi saɓon Allah. Ƙa'ida mumini a lokacin da Imam Ali alaihi salam ya saba ma Allah, ya ji menene?
Ya ji baya son
Baya son Ali a wannan aikin da ya yi.
Saboda sabon Allah.
Saboda saɓon Allah dai. Idan muka kalli wannan ruwaya ɗin, tana nuna cewa wannan mumini ɗin ya zama baya son Ali, ko da Ali ya saba ma Allah, zai zama shi ma menene?
Allah baya son shi. Sai ya zama wannan dalilin da Malam Fakhrur Razi ya basuwa na tabbatar da ulul amr dole su zama ma'asumai, haka Imam Ali alaihi salam dole ya zama ma'asumi. Saboda nan manzon Allah ya yi addu'a Allah ya so mai son shi a sake ba tare da kaidi ko sharadi ba. Ya kamata idan manzon Allah yana so Allah ya so wanda ya so Ali ne a lokacin da Ali bai saba ma Allah ba, manzon Allah ya kawo kaidi, ya ce Allah ka so wanda ya so shi a lokacin da yake menene akan ɗaƙaƙa.
Da ya ba Allah.
Manzon Allah bai kawo ba, sai ya faɗi a sake, Allah ka so duk wanda ya so Ali. Zai zama dole Ali ya zama menene? Ma'asumi ne. Ya zama bayan da za a yi wani abu da yake ya fita daga da'ar Allah. Idan ya zama yana yin abin da ya fita daga da'ar Allah, zai zama cewa manzon Allah ya yi addu'a kuma Allah ya karɓa. Saboda haka maimakon in Ali ya yi sabo, al'umma su yi amru da ma'arufi na yi mishi wa'azi, zai zama yanzu za su zo menene? Suna son shi a saɓon Allah da yi. Wannan wani abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba. Manzon Allah mutumin da ya san zai iya sabo ya yi addu'a Allah ya so mai son shi a saki. Saboda haka Imam Ali alaihi salam dole ya zama menene? Ma'asumi. Sannan manzon Allah ya ce Allah ya ƙiyayya da duk wanda ya ƙiyayya da shi. Idan ya zama Ali alaihi salam yana sabo, zai zama cewa menene? Wajibi ne al'umma su yi ƙiyayya da shi, la aƙalla a iya wannan saɓon da ya yi, kuma su yi mishi wa'azi. Amma sai manzon Allah ya ce duk wanda ya ƙiyayya da shi, ka yi ƙiyayya da shi. Wannan yana nuna Imam Ali alaihi salam ba zai taɓa yin abin da yake ya saba ma menene? Abin da yake Allah subhanahu wa ta'ala yake so ba. Idan ya zama ba zai taɓa yin abin da ya saba ma abin da Allah maɗaukakin sarki yake so ba, dole ya zama menene? Masu.
Masumi,
Bal ma ba wai kawai abin da Allah yake so ba, ko a mu'amala za ka iya ganin wani abu menene? Ba laifi ba ne a addini, amma mu'amala yadda mutum zai yi da wani zai iya haifar da mu'amalar da wani zai ji menene? Ba na son wani. A irin wannan gurin shi ma dole Ali alaihi salam ya zama ma'asumi. Wato ba zai yi ba Imam Ali ya san duk mai Allah yana son mai son shi ba, sannan ya zama shi zai rinka yi ma mutane abin da za su menene? Yi ƙiyayya da shi ba. Wannan ba zai yi ba. Saboda haka ba wai kawai saɓon Allah ba, duk wani abu da zai hana a so Ali, matuƙar ba Allah ya ce a yi shi ba, zai zama Imam Ali alaihi salam menene? Ya guje mishi. Duk wani abu da zai sa mutane su yi ƙiyayya da shi, zai zama Imam Ali alaihi salam menene? Ya guje mishi. Wannan yana nuna cewa kenan Imam Ali alaihi salam ma'asumi ne. Idan ya zama ma'asumi, la aƙalla Malam Fakhrur Razi da yake cewa ba mu san wane ne ma'asumi ba, sai mu ce mai kalla mun sani. Wannan kuma in muka koma ma sauran ruwayoyi suna tabbatar muna da wannan, ba wai kawai wannan hadisin ba ne. Manzon Allah ya ce Ali ma alquran wal qur'an menene? Ma'a Ali. Wa innahuma lam yaftarika hatta yarida alayya al. Hakimin Naisaburi da Zahabi suka ce wannan hadisin menene? Ingantacce ne. Ali yana tare da Alƙur'ani, Ƙur'ani yana tare da Ali, kuma ba za su taɓa rabuwa ba. Ƙur'ani la ya atihi
الباطل من بين
min bayni yadayhi wala min khalfihi. Ƙur'ani ma'asumi ne. Sai aka ce ga wani yana tare da shi, ba za su taɓa rabuwa da shi ba. Shi ma wanda yake tare da shi dole ya zama menene? Ma'asumi. So kaga kenan la aƙalla mun gano ma'asumi na farko bayan manzon Allah. Sai mu ce kada an Imam Ali yana cikin ulul amri, saboda ulul amri ma'asumai ne. A lokacin manzon Allah la aƙalla muna da yaƙinin Imam Ali alaihi salam ma'asumi ne. Saboda haka ulul amri ne, za mu iya zuwa mu karɓa menene? Addinin mu a gurin shi. Wannan zai nuna maula a cikin wannan hadisin ba masoyi yake nufi ba, saboda dan Ali yana so ya zama masoyinka, akwai buƙatar Ali ya zama ma'asumi ne dan ka so Ali dai? Mujarradan ana so a ce ka so Ali, ba buƙatar a ce Ali ma'asumi ne.
Kuma yana ga halau baya buƙata a ce sai an tara mutane ma.
Bai buƙatar tara mutane.
Da yawa haka.
Da yawa mutane kaga. Kuma shi kan shi Imam Ali baya da buƙatar cikin masallaci a ruwayoyin da muka kafa ya ce duk wanda ya ji manzon Allah ya faɗi wannan hadisi a kaina ya zo ya ba da shaida. Saboda kowa ya san son ahlul baiti wajibi ne, aya Alqur'ani ce.
Ƙwarai da gaske.
Kaga sannan yana nuna ba abokantaka ba ne, saboda mutum ya zama abokinka baya buƙatar ya zama menene?
Sai ka zo ka
Ma'asumi. Ka taimaki mumini baya da buƙatar menene? Ya zama ma'asumi. Wannan addu'a ɗin dalili ne na cewa maula Ba masoyi yake nufi ba, ba aboki yake nufi ba, ba ɗan uwa yake nufi ba. Wawa duk waɗannan ma'anar 23 da suka kawo ba shi yake nufi ba, ba ce cewa Ali yana da wilaya da ma'anar shi ne wanda manzon Allah ya ɗaura ma waɗannan abubuwa huɗu da muka faɗi na jan al'umma. Sai ya tabbata cewa Imam wannan hadisin na man kuntu maulahu fa hadha aliyun maulahu yana nuna Imam Ali alaihi salam yana daga cikin ulul amrin da ya wajaba a yi musu da'a ba tare da sharaɗi ko ƙaidi ba. Illa wani abu da za mu ƙara ishara da shi, a zaman da ya gabata mun yi ishara da shi. Mutane sukan ce mukan dawo da tarihi baya ne. Me fa'idar yanzu ku zo ku yi magana Imam Ali ne ya kamata ya hau kujerar mulki ko ba shi ba? Wannan wani abu ne da ya wuce. Idan Imam Ali ne, shi kenan bai hau ba. Idan khalifa na farko ne, ya riga ya hau. Su duka suna a gurin wane ne? Allah maɗaukakin sarki. Sai Allah ya musu hukunci kai haka a menene? Sai mu ci yawwa. Nan za ku gano abin da muke cewa matsala ɗin ba matsala hawan menene kujera ba ce. Matsala ce ta wa zai riƙa hannunka ya kai ka zuwa ga Allah. Matsala ce ta wa zai zama abin koyinka. Matsala ce ta wane ne, a ina ne za ka karɓa menene addininka. Malam Fakharu Razi ma ya ce menene mu karɓa addinin mu da ilimin mu a gurinsu. Yanzu akwai buƙatar kowane mumini, magana hawan kujerar mulki ka aje ta gefe. Yanzu akwai buƙatar kowane mumini ya tambayi kanshi, da gaske addinin shi a gurin Ali ya karɓo? Da gaske Ali alaihi salam shine abin koyin shi? Da gaske hanyar da yake bi zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki Ali a gurin Ali ya karɓo ta? Kaga misalin da muka ba su, ka tambayi 'yan ɗariƙa da yake su sun san me ake nufi da menene alqutubul a'azam ɗin da al-insanul kamil. Waye ba ku zikiri? Za su ce Ali alaihi salam. Kaga la akalla su za su iya cewa mun wannan hanyar da muke bi ta zuwa ga Allah a ina menene? A gurin Ali alaihi salam muka karɓo. Akwai buƙatar aƙidun mu su zama irin na Ali alaihi salam. Akhlaq ɗin mu ya zama a gurin Ali muka karɓo. Ahkam ɗin mu ya zama menene? A gurin Ali muka karɓo. Wannan abu na farko. Abu na biyu, tunda su ulul amri ɗin ko kuma insanul kamil ɗin da muka faɗi da qutbul a'azam, kamar yadda malaman ɗariƙa suke faɗi, wani abu ne da kowane lokaci menene akwai shi. Ba zai taɓa yiwuwa akwai duniya babu wa menene qutbul a'azam. Idan muka gano Ali ne lokacin rasuwar manzan Allah, bayan manzan Allah Ali ne. Lokacin manzan Allah, manzan Allah ne kada. Bayan manzan Allah Ali alaihi salam. Wannan zai sa mu biyo tiriyan tirin, to shi Imam Ali da ya tafi ya faɗi wani ko bai faɗi ba?
Tunda dole a wajen shi ya kamata a karɓa.
Dole a gurin shi ya kamata a karɓa. Kuma tunda manzon Allah baya nan, yanda manzon Allah ya faɗe shi, shi ma wajibi ne ya gaya ma mutane wanda za su kuma ma. So a haka tiriyan tiriyan a wannan lokacin mu ma za mu iya gane menene namu ulul amri din, za mu iya gane namu qutbul a'azam din, za mu iya gane namu menene insanul kamil ko kuma hujja ko kuma imami. Wannan a dunkule a taƙaice abin da ya shafi saƙon da hadisin Gadir Khum yake ɗauke da shi.
To masu kallon mu, kuna bibiye da mu kuma kun ji yanda muka fara wannan hadisi tun daga farko, wanda yake ɗauke da ɗaya daga cikin falaloli na Imam Ali alaihi salam, shine hadisin Gadir. Kuma mun ji yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya mu'amala da shi wannan hadisi din, ya nuna cewa bai inganta ba wani ɓangaren shi, wani ɓangaren kuma ya nuna cewa kirkire ne aka yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yan Kufa ne ko kuma yan Shi'a, almuhim dai su ne suka kirkiro wannan hadisi din. To kuma mun ji yadda muka bibi wannan ruwaya a cikin littattafan sunna da kuma hatta su kansu wanda suke da 'yan makarantar Ibn Taimiyya din ne da wanda muka ji sun inganta wannan hadisi, ta bayyana mana daga ƙarshe cewa lallai wannan hadisi ingantacce ne. Sannan kuma mun ji menene malam ya mana bayani, menene wani ma'anoni ne hadisi yake da shi, ko kuma wani saƙo ne ita wannan falala ta Imam Ali alaihi salam take so ta nuna. Malam ya mana bayani ga baki ɗaya, yanzu ba maimaitawa za mu yi ba.
Illa iyaka kawai mutum ya ji magana mai kyau kuma ya bi, ma'ana ya ji gaskiya ya bi ta. Alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Mutum ya kawo magana da kuma hujja, kaga ba hujja ba wannan naka ne baka ce a wannan da ƙarya ne. Malam ya mana bayani ga baki ɗaya, dukkan abubuwan da malam ya kawo mana su ya kawo su da hujja ne. Ko da za ka yi inkarin wannan falala ko kuma abin da malam ya faɗa, to dole ne zai zamanto da hujja, ba wai kawai da ka ba ko kuma na ji malam wane ya faɗa. Saboda ɗan adam dama yana faɗa da abin da shi ba ittijahin shi ba ne ba. To wannan kenan. Sannan kuma wannan kira ne zuwa ga al'ummar musulmai da ture duk wani abin da yake saɓani a tsakaninsu. Saboda misali mu a wannan makaranta ta Ahlul Baiti alaihi salam ga yanda suka gino kuma ga dalilinsu. Aƙalla ko da dalilinsu ne na iya littattafan da suke da su ya ishe su hujja a wurin Allah ta'ala. Barantana kuma suna da dalilai da suke ɗaukowa daga makarantar ita sunna kenan. To saboda haka wannan shine kamar yadda Allah ta'ala yake faɗa cewa ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Bil hikma da kuma mau'iza, dalili mutum zai kawo, ba faɗa ake yi ba. Mutum in ka ko da ka ga wanda ya saba maka, ba faɗa za ka yi da shi ba. Ita makarantar Ahlul Baiti ba ta ginu akan faɗa ba da hujja da ko da wani wanda ya saba mata. A tana cewa kawo dalili ne. To saboda haka muna fatan dukkanin al'ummar musulmi za su bi wannan hanya ta Alkur'ani wadda take nuna cewa shi kira zuwa ga Allah ana yin shi ne da hikima. Saboda ma'ana za ka kawo dalili kuma za ka ja mutane da hikima kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa. Saboda haka yanzu za mu nemi malam mu je zuwa gaba, tunda wannan bahasi namu tunda muka fara shi mun yi dama unwanin shi akan falaloli na Imam Ali, ba falala ɗaya ba kuma. Saboda haka yanzu mun ji ɗaya daga ciki kuma mun ji yadda kuka yi mu'amala da ita. Allah saka da alheri. Saboda haka yanzu muna ganin akwai wata falala ɗin, to za mu iya farawa a wannan rana ɗin insha Allah.
To, daga cikin falalolin Imam Ali alaihi salam akwai hadisin da manzon Allah yake cewa Ali, kai ne waliyin kowane mu'mini a bayana, kuma kai daga gare ni ne, ni kuma daga gare ka ne. Wannan falala ce. Akwai buƙatar mu gaya Shekul Islam Ibn Taimiyya ya ta'amuli da gogayya da wannan falala ɗin. Shekul Islam mun faɗi dama yana da hanya guda uku na ta'amuli da falalar Imam Ali alaihi salam, wanda mun fara ɗabbaƙawa. Ko dai ya ce falala ɗin ƙarya ce ko maudu'iya ce, wato ƙirƙirar ta aka yi. Idan ya ga ba zai iya ƙaryata ta ba ko ya ce ƙirƙirar ta aka yi ba, sai ya ce wannan falalar ba Imam Ali alaihi salam kawai yake da irin ta ba, a ta shamila kowa da kowa.
Kowa da kowa.
Saboda haka wannan ba falala ba ce da ta keɓe Imam Ali. In ya ga ita ma wannan ba zai iya yi mata haka ba, zai yi ƙoƙari ya cire mata ma'anar falala, sai ta tashi daga falala ta koma menene? Zargi. Hanyoyin da kuma yake bi gurin yin waɗannan ta'amuli da gogayya da falalolin Imam Ali alaihi salam, wani lokaci ko dai ya ce al'umma sun yi ijima'i, musamman ma da shi ma yana da ra'ayin cewa al'umma menene? Ma'asumiya ce. Saboda haka in ya ce al'umma ta yi ijima'i, sai ya zama cewa wani abu ne da ya tabbata menene? A lauhul mahfuza haka yake. Shikenan, wassalamu alaikum. Ko kuma ya kawo aya Alƙur'ani, ko kuma ya kawo wasu ruwayoyi da suke nuna wannan falalar ba ta keɓanta ga Imam Ali alaihi salam ba. Bari mu ɗauki wannan falalar shi ta cewa Ali alaihi salam shine waliyi. Kaga nan kamar man kuntu maula ibara cewa Menene wannan hadisin, da gaske akwai shi ko babu?
Maula nafsin abin nan ita kalma ɗin.
Shekul Islam Ibn Taimiyya yake cewa, za a haska mana ibara shi, wa kadhalika qawluhu. Da yake kaga a Minhajus Sunna din shi yana yi ma Allama Hilli ne raddi.
Yawa.
Yace haka faɗar Allama Hilli, Wa huwa waliyyu kulli mu'minin ba'adi. Hadisin da ya kawo na cewa waliyyu kulli mu'minin ba'adi, shi ma na tabbatar da Imam Ali alaihi salam yana da wilaya kuma yana daga cikin ulul amri da istilahin Qur'ani. Ya ce kizbun ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ƙarya ake ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya faɗi a menene man kuntu maulahu. Kaga la aƙalla yanzu masu kallon mu za su fara cewa wannan ƙaryar ta Ibn Taymiyya da gaske ƙarya ne ko ba ƙarya ba ne?
Ƙwarai da gaske.
Ya ce bal huwa fi hayatihi wa ba'da mamatihi waliyyu kulli mu'minin wa waliyuhu fil mahyaya wal mamat. Ya ce bal bayan wafatin manzon Allah, manzon Allah shine waliyin menene? Kullu mu'min.
Mu'min.
Me yasa da bayan manzon Allah yana raye da manzon Allah baya raye duka shine menene? Waliyin kullu mu'min. Me yasa za ku kawo ku ce yanzu ya ce mai Imam Ali shine waliyi bayan shi, alhali shi da kanshi shine waliyin mu'minai menene a bayan shi? Fal wilaya allati hiya diddul adawa. Ya ce ma yanzu bari zai zo ya ce kuma waliyi fa a nan ku sani fa ba fa yana nufin ulul amri ba fa. Ya ce saboda haka wilaya wadda take kishiyar ƙiyayya ce, la takhtassu bi zamanin, ba ta keɓanta da wani zamani ba, balantana a ce a zamanin bayan bayanan Imam Ali alaihi salam ne waliyin shi. Wa ammal wilaya, amma wilaya allati hiya al-imara, wadda take nufin shugabanci, kaga shi ya ɗauka duk bahasin ana yin shi ne akan menene? Hawan kujerar mulki.
Na'am, mulki.
Alhali bahasin ya wuce nan, ba magana kujerar mulki ba ne. Wa illa saboda kawai Imam Ali ya hau kujerar mulki ne duk shekara in ta zo 'yan Shi'a za su taru suna bikin ranar Gadir. Imam Ali alaihi salam ya wuce in ya hau kujerar mulki a can nurun ala nurun, bai hau ba shikenan wani lokaci ya wuce wannan. Yake cewa menene da ma'anar imara? Fa yuqalu fiha, ya ce amma idan ya zama wilaya wali da ma'anar shugabanci ne, to ba fa waliyi ake cewa ba. Fa yuqalu fiha wali. Ya kamata manzon Allah ya ce Ali ne wali kulle mu'minin ba'adi, ba wali Yace saboda haka idan shugabanci manzon Allah yake nufi, ya kamata manzon Allah ya ce menene?
ba wali ba.
Wali. Wala ban sani ba, kaga yanzu ina ji ko a mamlaka Saudiya ai babu waliyul amri zaka ji duk shugaba. Yanzu misali wannan bawan Allah da suka shahadantar, Ayatollah Bakir Namir, me suka ce daga cikin laifin shi? Yana zagin menene? Ulul amri.
Ulul amri na.
Yana zagin wane ne? Waliyul amri suka ce yana zagi.
Kenan Dai shugabanni su ko su kansu fahimtar da suka yi, shugabanni su ne ulul amri kenan.
Shi kan shi shi kan shi Ibn Taymiyya haka ya faɗi.
suna amfani da
Za a haska muna ibara din shi Sheikh Ibn Taymiyya ɗin, yake cewa Kadhalika qawluhu, ya ce haka faɗar shi Allama Hilli, wa huwa waliyyu kulli mu'minin ba'adi, cewa Imam Ali alaihi salam shine waliyan kowane mu'mini a bayana, ya ce kizban ala rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
haska mana.
Ya ce bal manzon Allah shine wali a rayuwar shi da kuma menene bayan shi.
Afuwan, muna so a haska mana wannan rubutu din.
Ya ce fal wilaya, saboda haka ita wilaya allati hiya diddul adawa, wadda take kishiyar ƙiyayya ce, la takhtassu bi zamanin, bata keɓanta da menene wani zamani ba, wani abu ne da yake da alaƙa da zamani ko rashin zamani ba. Balantana Imam Ali alaihi salam a bayan shi, balantana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a bayan shi ya ce menene? Ali alaihi salam ne wali. Ya ce wa ammal wilaya, amma wilaya allati hiya al-imara, wadda take nufin shugabanci, fa yuqalu fiha wali, wali ake cewa ba wali So ya kamata manzon Allah ya ce ne wali kulle mu'minin ba'adi, ba waliya kulle mu'minin ba'adi ba.
ba wali ba.
Kama yuqal, ya ce kamar yadda ake cewa fi salatil jana'iza, Fi salatul janaza idza ijtama al-waliyyu wal wali. Yake cewa kamar yadda ake faɗi fi salatul janaza, a lokacin sallar jana'iza, idan ya zama akwai waliyin da kuma shugaba ya zo, ya ce ƙuddimal wali, za a gabatar da wali ne fi ƙaular akthar, a mafi zancen mafi yawan malamai. Wakila wasu sun ce yuqaddamul waliyi, ana gabatar da menene waliyi ne akan shi wali ɗin. Fa qaulul qa'il, saboda haka zancen mai cewa Ali waliyyu kulli mu'minin ba'adi, cewa Ali shine waliyin kowane mumini a bayana, kalamun, wata magana ce, yamtani'u nisbatuhu ila nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ba zai taɓa yiwuwa ba a jingina mu menene manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wannan magana ɗin ba, saboda menene?
Manzan Allah.
Ƙarya ake mashi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wannan a littafin shi Minhajus Sunna ta hakikin Dr. Muhammad Rashad Salim, mu'assasa ɗin Kurɗaba, shekara ta bugu na farko, jizi'i na 7, shafi na 278.
Na'am. Na'am.
A wani gurin Shekul Islam Ibn Taimiyya yana cewa wa mithlu qawlihi, haka misalin faɗar manzon Allah, anta waliyyi fi kulli mu'minin ba'adi, cewa kai ne waliyi a menene a bayan kai ne waliyi ɗina a ko kai ne waliyin kowane mu'mini a bayana. Yake cewa fa inna hadha mawdu'an, wannan ƙirƙirar shi aka yi, bittifaqi ahlil ma'rifati bil hadisi, yanda dai ya baya cewa ka sani duk wani masanin hadisi ya ce ƙirƙira aka yi.
Wannan ƙirƙira ne.
Minhajus Sunna, juz'i na 5, shafi na 17.
Kyau.
Saboda haka a dunkule, falala ta biyu ta Imam Ali alaihi salam, wadda manzan Allah yake cewa Ali kai ne waliyin kowane mumini a bayana, kuma kai daga gare ni ne, ni daga gare ka ne. Shekul Islam Ibn Taimiyya ya ce ƙarya ake ma manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bai faɗi ba. Kuma ba wai shi kaɗai yake faɗin haka ba, dukan malaman hadisi da suka san ilimin hadisi sun faɗi ƙarya ake yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Abinda suka faɗa kenan. Alaihi wa alihi wasallam. To.
So wannan da'awa ta biyu da Shekul Islam Ibn Taimiyya yi, kamar yadda ya ta farko, ta farko ta bayyana cewa abin da ya faɗi ba haka ba ne. So yanzu kuma ya sake mai la'akalla, yanzu masu kallon mu sun saba da cewa in Shekul Islam ya ce an yi ijima'i, sun fara gano cewa menene ba a yi babu lalle ya zama an yi ijima'i a kai.
Ba lallai ne kasance ba.
So wannan a dunkule falala ta biyu ta Imam Ali alaihi salam da kuma yadda shi Shekul Islam Ibn Taimiyya ya yi ta'amuli da ita.
Da ita wannan ruwaya ɗin. To malam, ba zan bata mana lokaci ba. Me za ku faɗa dangane da shi ƙaryata wannan? Yanzu shi kenan za mu sallama wa Ibn Taimiyya ne wannan batun cewa ƙarya ne kamar yadda ya faɗa, ko kuma a'a za mu bi hadisin nan mu gani? Kuma sannan batun cewa su duka ahlul ma'arifati bil hadith sun ce wannan maudu'i ne, ma'ana ƙirƙirar shi akai. To yaya Ibn Taimiyya za a sallama mai wannan ne malam, ko kuma?
To Malam Anas, dama ƙa'ida ta ɗalibtaka da karatu tana nuna idan mutum ya faɗi magana, a ɗauki maganar tashi a sata a mizani na karatu.
Na'am, sosai kuwa.
Cewa yanzu ya ce ƙarya ne, kuma duka masana hadisi da sun ce menene ƙirƙirar shi aka. Akwai buƙatar mu san cewa ai da gaske ne masana hadisin sun faɗi haka, ko kuma la irin maganar shi ce dai da ya saba, kamar yadda Allama Albani yake cewa yana wuce gona da iri gurin raunata hadisi ba tare da menene ya tattara hanyoyin hadisi ba.
Hadisin ba.
A wancan zaman da ya gabata mun kawo zantukan malamai Wanda shi ma a nan babu laifi mu kawo zantukan malamai ɗin. La kawai sata amsa da za mu ba masu tambaya shine kalla. Abinda shi Shekul Islam Ibn Taimiyya ya faɗi lalle ba haka ba ne. Wannan hadisi malamai sun inganta isnadin shi, wasu kuma isnadin shi sun kyautatar da su. Wato wasu ruwayoyin sun ce ingantattu ne, Sahihai kenan, wasu kuma sun ce menene, Hasanai ne, cewa in abin nan ne masu kyawu ne, za a iya menene, dogaro da su.
Sahihi kenan. Hasan.
Wannan dai duka istilahi ne na malaman hadisi.
Hadisi na.
A dunkule malamai sun ce za a iya dogaro da wannan hadisi. Daga cikin malaman da suka faɗi akwai Alhakim Tirmizi, marubucin menene, Sunan Tirmizi. La'akalla malamai da ɗalibai sun san cewa Sunan Tirmizi yana daga cikin menene, masana hadisi. Bari mu ga Sunan Tirmizi me yake cewa. Yake cewa, za a haska mana ibarar shi.
Na'am, a haska.
Ba'atha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam jaishan. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tura menene, rundunar yaƙi. Wasta'amala alaihim Ali ibn Abi Talib, kuma yasa Imam Ali alaihi salam shine menene, shugaba. Famada fi sariya, sai ya zama Imam Ali alaihi salam ya ja tawaga. Fa asaba jariya, sai ya zama Imam Ali zahiri da aka yi yaƙi ɗin, sai ya zama Imam Ali alaihi salam ya ɗauki jariya ɗaya, wato boya ɗaya. Fa ankaru alaihi, sai suka yi mashi inkari, me yasa za ka ɗauki Baiwa ɗaya.
baiwa?
Wata aqadu arba'a min ashabin Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. In mutum huɗu suka yi alkawari, suka zauna, suka ce lalle in an koma sai sun gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam abin da Imam Ali alaihi salam. Wato suka kulla alkawari cewa za su gaya ma manzon Allah, suka ɗaukan ma kansu cewa lalle in suka koma sai sun gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam abin da Imam Ali alaihi salam ya yi. Faqalu, ga abin da suka ce: illa qina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam akhbarnahu bima sana'a Ali. In muka haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to za mu gaya mishi abin da Ali alaihi salam ya aikata. Wa kana almuslimuna idza raja'u min safarin, sai ya zama al'adan musulmi shine in sun dawo daga tafiya, bada'u bi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sukan fara zuwa ne gurin manzon Allah, fa sallamu alaihi, sai su yi mishi menene, sallama.
Sallama.
Kaga a tafiya ma in suka dawo. Amma Shekul Islam a zaman mu na farko me yake cewa? Kawai in ka bi kabarin manzon Allah ka wuce, ba buƙatar menene, ka yi mishi Sallama wadda ka yi a tafiya menene, ta wadata.
sallama.
Amma al'adar sahabbai da sunnar su, sunnar sahabbai shine in mutum ya yi tafiya ya dawo, ba zai je gidan shi ba sai ya je ya kai ma wane ne, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam gaisuwa. Thumma sarafu ila rihalihim. Bayan sun gama gaida manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai su tafi zuwa ga menene, iyalinsu, su tafi zuwa ga iyalansu. Falamma qadimat sariya, lokacin da rundunar ta yaƙi ta dawo, sallimu ala nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, sai suka yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sallama. Faqama ahadul arba'a faqal, sai ɗaya daga cikin mutane huɗu ɗin da suka yi alkawarin cewa za su gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam abin da Imam Ali alaihi salam ya aikata, sai ya tashi. Faƙala, sai ya ce: ya Rasulallah, ya manzon Allah, ala tara ila Ali ibn Abi Talib sana'a kaza wa kaza? Baka ga Imam Ali alaihi salam yayi kaza, yayi kaza? Duk abin da yayi Imam Ali alaihi salam yayi, ya kawo mai menene, manzon Allah labari da takadirin abin da Imam Ali alaihi salam ya aikata. Fa'arada anhu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya kau da kanshi daga gare shi. Manzon Allah ya ji abin da ya faɗi, amma manzon Allah sai ya kamar menene, bai ji ba, ya kau da kanshi daga shi mai ba da labari. Sun maƙamar thani, na biyu shi ma ya tashi ya faɗi abin da na farko ya faɗi. Dama alkawari suka yi za su faɗi. Fa'ara da anhu, Shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kau da kai daga gare shi. Thumma qama ilaihi thalith, na uku shi ma ya tashi ya faɗi abin da na farko ya faɗi. Fa'arada anhu, shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kau da kai. Thumma qama rabi'u, na huɗu shi ma ya tashi ya faɗi abin da menene sauran suka faɗi. Fa aqbala ilaihi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya zama yanzu ya menene?
Ya juyo,
ya juyo shi, ya fuskance shi. Wal ghadabu yu'rafu fi wajhihi, alhali ana ganin yadda manzon Allah din ya jiyo, ran manzon Allah ya ɓaci akan abubuwan da suka faɗi kan Ali. Wannan yana nuna Ali wane ne? Ma'asumi ne. Wa illa me yasa ran manzon Allah zai ɓaci dan an ce Ali yayi kaza yayi kaza?
Na'am.
Faqal, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, ma turiduna min Ali, me kuke so daga Ali ne? Ma turiduna min Ali, me kuke nufi da Ali ne? Ma turiduna min Ali, kusan su nawa? Uku. Sai yake cewa inna aliyan minni, Ali daga gare ni yake. Me ma'ana daga manzon Allah yake? Nan gaba za mu yi bayani. Wa ana minhu, ni ma daga Ali alaihi salam nake. Wa huwa waliyyu kulli mu'minin ba'di, kuma shine waliyi, shine wanda zai ja hannunku a baya na zuwa ga Allah madaukakin sarki. Wannan mun riga mun faɗi a hadisin da ya gabata.
Da ya Gabata na.
Shi yake da wannan mas'uliya din guda huɗu da nake da ita. Zai ja hannunku, zai zama abin koyanku, za ku karɓi addininku a gurin shi, zai menene sanar da ku addinin musulunci, zai zama samfurin da za ku rinka kallon shi kuna kallo. Tirmizi ya ce hadisun hasanun garibun, wannan hadisi ne ingantacce garibi. Wannan garibi din istilahi ne na su malaman hadisi din. A taƙaice hadisi ne da za a iya dogaro da shi. La na'rifuhu illa min hadisu Ja'far ibn Sulaiman, amma ba mu san wani bai nakalto wannan hadisin ba banda Ja'far ibn Sulaiman. Amma duk da yake Ja'far ibn Sulaiman ya nakalto shi, amma ba ku sani wannan hadisi ne kyakkyawa, za a iya menene dogaro da shi. Wannan ya fara bayyana mana cewa abin da Shekul Islam Ibn Taimiyya ya faɗi cewa dukan malamai sun yi ittifaki masana hadisi Yanzu yana da wani babbar alamar tambaya.
A can kan cewa ƙirƙira ne.
La aƙalla ga Alhakimu Tirmizi yana cewa menene hadisi ne da za a iya dogaro da shi. Allama Albani, wannan kafin mu je ga ƙarin bayanin da Allama Albani ya yi mishi, za mu faɗi littafin da muka ɗauko magana ɗin, shine Sunan Tirmizi na Imam Abi Isa Muhammad ibn Isa, ta haƙiƙin Izzat, bugun Dimashq Beirut, Dimash, littafin da Dimash da Beirut suka hada suka buga shi. Wato abin ga maɗaba a biyu ce suka haɗu wurin buga ɗaya tana Siriya ne, ɗaya kuma tana Lubnan.
Suka haɗu suka
Wato mu'assasa ɗin Daru Ibn Kasir, ɗaba'a ta farko shekara ta 1428, wanda ya daidai da 19 2007, lambar hadisi ta 370,715, jizi'i na 9, shafi na 238. Alama Albani ya yi ƙarin bayani da cewa wa huwa thiqatun. Kaga Imamu Tirmizi yana cewa ba mu karɓo wannan hadisin ba sai gurin Ja'far ibn menene Suleiman. So kila wani kai ya ce a to wannan yana nuna Ja'far ibn Suleiman yana da matsala kenan. Alama Albani ya yi ƙarin bayani da cewa thiqa ne shi Ja'far ibn Suleiman, kuma yana daga cikin mazajen da Musulun suke nakalto ruwaya daga gare su. Wa kadhalika sa'iru rijalihi, haka duk waɗanda suka zo a isnadin wannan ruwaya din dukan su menene siƙoƙi ne. Walidhalika qala al-hakimu, saboda da ya zama dukan su siƙoƙi ne, kuma shi Suleiman Muslim yana nakaltar ruwaya daga gare shi, hakimin ne Saburi yake cewa wannan ruwaya din da Tirmizi ya nakalto sahihun ala sharɗin Muslim, sahihi ne a menene sharaɗin Muslim.
Muslim, na'am.
Wa aqarrahu Zahabi, Zahabi ya ce abin da hakimu ya faɗi haka ne. Yanzu muna da mutum nawa da suka inganta shi masana hadisi? Huɗu.
Na'am.
Tirmizi, Hakimin Naisaburi, Zahabi da wane ne? Allama Albani.
Da Albani na.
Wannan a Silsilatul Ahadith Sahiha, Maktabatul Ma'arif lin Nashr wa Tawzi, bugun Saudiya, shekara ta 1415, wanda ya daidai da 1995, nambar hadisi ta 2223, jizi'i na 5, shafi na 261. Wannan daga cikin malaman da suka inganta wannan ruwaya ɗin. Daga cikin waɗanda suka inganta shi, kamar yadda muka faɗi a baya, akwai wane ne? Alhakimin Naisaburi. Baya na kalto shi ya ce ya inganta akan sharaɗin Muslim, sai dai bai fitar da shi ba. Imamu Zahabi yake cewa abin da ya faɗi daidai ne. Daga cikin waɗanda suka inganta shi akwai menene? Ibn Hibban ya ambaci wannan ruwaya ɗin a cikin littafin shi As-Sahihu. Sheikh Shu'aib al-Arnaud, wanda yake shi ma yana daga cikin mabiya makarantar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, yake cewa isnadin wannan ruwaya ɗin yana da ƙarfi.
To, gafata malam, da yake lokaci gaskiya yana ƙure mana, yanzu dai muna da ƙasa da minti 1.
To.
Saboda haka idan za ku ce wani abu ko talhisi ko yana gaba ma, lokacin ba zai iya sa a yi talhisi ba gaskiya.
Eh to, ba mu za mu iya tsayawa nan, sati mai zuwa sai ya zama mun ɗaura daga kawo malaman da suka inganta ruwaya ɗin.
To, la ba san, insha Allah. To, masu kallon mu, lokaci ya mana halinsa kamar yadda yake mana ko da wani lokaci insha Allah, amma ba shi ne ƙarshe ba. Saboda haka ku saurare mu sati mai zuwa in Allah da za ku je mu da ci gaban wannan shiri ɗin. A madadin wannan gidan TV mai albarka da kuma babban baƙonmu a Malam Yusuf, ni Anas Abdullahi da na gabatar muku nake cewa ku saurare mu zuwa wani sati mai zuwa insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am, to an sanar da ni dangane da abubuwan da suke ci gaba da faruwa a Najeriya na tsare a jagoranmu Sheikh Ibrahim Yakubu El-Zakzaky hafizahullah. Muna ƙara jan hankali da kuma neman sakin a sako mana jagoranmu. Sannan kuma muna ƙara baiwa 'yan uwa, muna ƙara musu ta'aziyya dangane da shahidan da aka samu, da kuma ƙara ƙarfafa su wajen dagewa wajen nemo mana 'yancin da muke da shi a cikin wannan ƙasa tamu. Allah saka da alheri, muna godiya ga baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alwilaya TV. Alwilaya.